Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Wato, jarumi Adam A. Zango da kuma babban sheshin malami kuma dakta, wato Isa Ali Pantami, bugu da ƙari da kuma wannan babban jarumi da kuke gani kamar haka. Wato Ali Nuhu, wanda ake laƙabi da Sarki Mai Kannywood. Maganganu ne waɗanda bai zama lallai a ce za su yi muku daɗi ba, bai kuma zama lallai a ce za su faranta muku ba, kuma bai zama lallai a ce za ku ji rashin daɗinsu ba. Domin maganganu ne waɗanda suna da matuƙar yawo kuma suna da matuƙar tasiri kuma suna da muhimmanci ku tsaya ku saurare su. Domin tabbas idan har baka ji ba, an yi matuƙar barinka a baya dangane da wannan abu. Sai dai kafin nan bari mu ce bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu kai tsaye domin a buɗe musu harkar YouTube, ma'ana waɗanda suke so za su yi harkar YouTube. Idan mutum yana buƙatar sabon YouTube channel, zai iya ɗaukar lambar mu ya mana magana domin mu buɗe mishi. Bugu da ƙari, wanda yake so zai siyi wanda aka tara subscribers da yawa, nan ma zai iya yi mana magana. Sannan kuma wanda yake so zai ba da tallalluka, kamar yana so a yi mishi tallan gurinsa, kamar gurin kasuwancinsa ko kuma aikin hannu ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa ta siyasa ko ta soyayya, ko kuma za a waƙe mishi dai wani na daban ko kuma wata, ko kuma shi kansa yana so za a waƙe mishi kansa da kansa, ko kuma ke a matsayinki na mace za a waƙe miki kanki da kanki. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu kai tsaye, ku kira mu kai tsaye, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp, ko kuma ku turo mana da text message. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato dangane da wannan mutane da kuke gani kamar haka. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawo, musamman ma inda wasu da yawa suke ta cewa sabuwar rigima, sabuwar tashin hankali, sabuwar masifa, sabon iftila'i, inda wasu da yawa suke ta yin fata ga waɗannan manya-manyan mutane guda biyu, wato Adam A. Zango da kuma wannan babban jarumi, wato Ali Nuhu. Sai dai wasu da yawa suna cewa wannan fata ya ƙare a kansu, domin kamar yadda wasu da yawa suke ta cewa tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu ko kaɗan ba a jituwa, ma'ana ba a shiryawa. Sannan bugu da ƙari, nan ma dai haka wasu suke cewa tsakanin jarumi Ali Nuhu da kuma babban sheshin malami, wato Ali Isa Pantami, su kansu ba sa jituwa, ma'ana ba sa daidaitawa ko kaɗan. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke ta kokwanto, kuma wasu da yawa suke ta maganganu akan hakan. Tabbas abin abin mamaki ne akan cewa ya za a yi Ali Nuhu da kuma wannan babban malami Isa Ali Pantami su samu matsala ko kuma su samu rashin jituwa. Abu ne tabbas wanda dole sai ka tsaya ka nutsu, kuma dole sai ka tsaya ka fuskanci mu, sannan za ku fahimci abin da muke so mu faɗa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko mu ce a shekarun baya, akwai wata takara da jarumi Ali Nuhu ya fito. Sannan bugu da ƙari akwai wata takara da shi kansa wannan babban dakta, wato sheshin malami, wato Isa Ali Pantami ya fito. Idan ba ku manta ba, a wannan takara a nan mutane suka ɗauki Isa Ali Pantami suka yadda Ali Nuhu, inda a lokacin Sarki Ali Nuhu ya sha kayi a gurin Dakta Isa Ali Pantami. Wannan takara kowa ya riga ya san kujerar, kuma a siyasance aka yi ta. Sai dai wasu da yawa sun yi maganganu kan cewa dama Ali Nuhu ta yaya za a ce zai ɗauko wannan abu ya ce zai amfani da shi. Ai dole mutane da yawa za su yi mamaki, kuma dole ne mutane za su yi ta tunani akan haka. Sai dai tabbas wasu ba su yarda da hakan ba, wasu kuma sun yarda da hakan. Inda wasu da yawa, domin tabbas kamar yadda mutane da yawa suke ta maganganu kan cewa shi kansa Sarki Ali Nuhu ai babu ta yadda za a iya haɗa kansa da Pantami. Domin Pantami ya fi shi ilimin boko kuma ya fi shi ilimin addini, sannan bugu da ƙari Pantami ya fi sanuwa a gurin manya-manyan mutane. Pantami ya je ƙasa daban-daban ya yi karatu na addini da kuma boko. Sannan kuma Pantami iyayensa sun san shi, ko mu ce an san iyayensa, duk da dai iyayensa ba wasu manya ba ne, amma kuma ai iyayensa suna da rufin asiri, bugu da ƙari iyayensa manya-manyan malamai ne, hakan ne yasa suka yi suna a faɗin duniya. Shi kansa Sarki Ali Nuhu shi da kansa ya riga ya sani cewa ko da fa a ce ya fito takarar nan, kuma ko da a ce.